Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau kuma barkanmu da wannan lokaci. Sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allah a yau cikin taimakon Allah gani again, ma'ana na ƙara dawowa cikin daji domin nuna muku wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci da amfani ga lafiyar ɗan adam. Wannan bishiya da kuka gani a jikinta, gani a tattare da ita, ita ce ake kira bishiyar giginya. Bishiyar giginya kowa ya santa. Giginya wata itaciya ce mai tarin albarka da tsohon tarihi a ƙasar Hausawa. Sabida haka zan faɗi kaɗan daga cikin irin amfanunnukan da take da shi ga lafiyar ɗan adam. Nan da kuke gani dai shine jikin itaciyar, ga shi ma nan har wasu sun ɗan sassare ta, sun ɗan sassaƙe ta, ta iya yiwuwa wani maganin ne suka haɗa a jiki. Amma da yawa ita bishiyar giginya ta bambanta da sauran bishiyoyi. Idan aka ce sassaƙen giginya, to daidai ko da wannan ka cira haka ka yi amfani da shi, zai maka amfani irin wanda sassaƙe zai yi maka. Ba wai sai an sare ta ba, domin ita bishiyar giginya matuƙar ana sararta kwatankwacin kamar haka, to haƙiƙa za a ɗauko hanyar kashe ta, ba za ta yi wani tsawon rai ba, za a iya rasa ta, ta mutu, ya zamana idan babu ita ɗin nan, to kuma ta ina za a iya samun wani abu daga jikinta da za a iya amfani da shi domin magani? Sabida haka in aka ce sassaƙen giginya za ka samu ka yi amfani da shi, in ka samu haka nan, kun ga ainihin irin reshikanta ne, da ka yi haka aka ɓaro shi, shikenan sai a yi amfani da shi a matsayin wato sassaƙe, ba sai an sare ta ba. Kun gani? Ka ga ƙara gyara ta ma aka yi domin ta samu damar ci gaba da tsayi. Wannan shi ne ainihin irin reshenta ne wanda yake cirewa, wanda yake fita daga jikinta, don haka shi ne zai maka amfanin da sassaƙe zai yi maka. Ita ba sai ka sare ta har ciki ba, iya haka ya yi, domin kana sararta iccenta ka sara, ba sassaƙenta ba. Sabida haka ana daka wannan idan ya bushe, in ya yi gari sai a riƙa daka shi da jar kanwa. Idan aka daka shi da jar kanwa, mai matsalar ciwon haƙori sai ya riƙa liƙawa a cikin haƙorinsa idan zai kwanta bacci. Ko kuma a riƙa tafasa shi sai a ba wa mai ciwon haƙori ya riƙa kurkura bakinsa, in Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga ainihin matsalar ciwon haƙori. Bayan haka ma dai yana da wasu amfanunnukan da yawa, amma wannan kaɗan kenan. Sannan ainihin karan kanta ita giginyar, ma'ana ‘ya'yan giginyar, yana daga cikin irin amfanin da yake yi ga lafiyar ɗan adam, yana maganin ciwon ƙafa, irin gout ɗin nan da yake samun mutane masu jiki, waɗanda za ka ga mutum ya kasa tafiya ko yana fama da ciwon ƙafa, ta yanda idan mutum ya zo ya zauna sai an ta matsa masa ƙafarsa sannan zai samu wato sauƙi, ko kuma ƙafa ta riƙa kumbura ta yi suntum, ko ya ka ɗan mintuna a zaune sai ya zamana ƙafafuwanka sun kumbura. To abin da ake yin amfani da shi shi ne ainihin giginya ɗin irin wacce ake ci, ita ake ɓarowa sai a tafasa ta. In ta dahu sosai a dame ta, a matse, a fitar da wannan harzar daga jikinta. Ana fitarwa shikenan, daga wannan lokacin sai a riƙa shan ruwan ya zama kamar shayi, mutum yana kurɓarsa, ya yi kamar juice kenan. In ka so ka ƙara da suga in ba ka da matsala da suga, in kana da matsala da suga sai ka sha a haka.
In Allah ya yarda tana maganin ciwon ƙafa salin alin cikin yardar Allah. To alhamdulillahi, yanzu kuma abin da yake shine shirinmu na gaba shine nuna muku bambancin da yake tsakanin wato itaciyar goruba da kuma giginya. Kasancewar jikinsu kusan duk iri ɗaya ne, idan har ba ya zamana suna da ‘'ya'ya a jikinsu ba, ba a fiye bambancewa a tsakanin goruba da giginya ba. Sabida haka a yanzu za mu faɗa muku wani abu daga cikin irin amfanin da goruba take da shi ga lafiyar ɗan adam, sannan kuma mu bambance muku tsakanin waɗannan bishiyu. Wannan dai da kuke gani ita ce goruba. Ga ta nan tana da ganye kwatankwacin irin na giginya, sannan tana da jiki kwatankwacin irin na giginya. Amma mafi yawa za ku ga goruba ga ta nan takan yi reshe guda biyu. Ma'ana idan ta girma sai ya zamana ta rabu biyu ko uku ko huɗu a sama. Ba ta fiye yin tsayi ita kaɗai ba, kamar yadda wato dabino da giginya suke yi. Dabino ko giginya mafi yawa sukan yi tsayi kawai su tsaya a tsaye su kaɗai. Amma saɓanin goruba, ita ce wacce takan rabu biyu ko uku ko huɗu. Kamar dai wannan kun ga aƙalla ta rabu kusan gida huɗu ɗin. Sabida haka wannan ita ce bishiyar goruba. Tana daga cikin irin amfanunnukan da take da shi ga lafiyar ɗan adam. Ganyenta ana tafasa shi da jar kanwa a riƙa kurɓa domin magance matsalar sanyi na mara ko matsalar fitsarin kwance. Idan yaro ko yarinya suna fama da matsalar fitsarin kwance, akan tafasa musu ganyen goruba da jar kanwa suna sha, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Sannan ‘'ya'yan goruba ɗin ana yin amfani da shi wajen wato magance matsalar basir. Idan ka samu ‘'ya'yan gorubar aka daki aka ɗan kwankwatse shi kamar yadda ake ɓarewa in za a ci, to wannan ɓaron da ake ɓawon da ake ɓarewa sannan a gwagwayi na cikin, to shi wannan ɓawon shi ne ake tafasawa, ba sai ka haɗa shi da komai ba. In aka tafasa shi za ka ji shi gwanin daɗi, bauri-bauri, zaƙi-zaƙi. Ana yin amfani da shi domin magance matsalar basir cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Sabida haka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.